Masu saurare, barkamu da hantsi. To a cikin shirin za a ji cewa shugaban Ivory Coast Alassane Ouattara ya kori dakarun Faransa daga ƙasarsa. Poland ta karɓi ragamar shugabantar tarayyar Turai na tsawon wata 6, kuma batun tsaro zai kasance abin da za ta fi baiwa fifiko. Dillalan man fetur a Najeriya na sake tabbatarwa 'yan ƙasar cewa fetur zai ci gaba da sauƙi a faɗin ƙasar sana a hankali, la'akari da wasu tsare-tsaren da ake ganin sauyi daga ɓangaren gwamnatin ƙasar.
Ga Dangote yana da refinery, ga Fatakwal ta tashi, ga Warri ta tashi, ga Kaduna kuma da ake sa rai idan ta tashi ita ma, to kaga za a samu man ba yankewa, za ka ga an samu wannan sauƙi.
Gamayyar matan babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya sun gudanar da wani taro da zummar lalubo hanyar da jam'iyyar za ta sake karɓe ragamar mulki a ƙasar a shekarar 2027.
Ga mata nan su ne daman suke da zaɓe, su suke fitowa su kada ƙuri'a. Shine na kira mata da su zo mu zauna mu yi iya bakin ƙoƙarin mu ganin mun kada wayannan jam'iyyu da suke kawo mana ƙalubale a ƙasa.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, ga labaran duniya. Tasirin da Faransa ke da shi a ƙasashen da ta mulka a yammacin Afirka na sake dishashewa bayan Ivory Coast ta umarci dakaran Faransa su fice daga ƙasar. Shugaba Alassane Ouattara ya ce wannan mataki wata aniya ce ta zamanantar da rundunar sojin ƙasar. Sai dai hakan ya biyo bayan korar dakarun Faransan daga Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma ficewarsu daga Senegal da Chadi.
Mes chers compatriotes, chers frères.
Ya ce, 'yan uwana masu kishin ƙasa, mu ma lokaci yayi da za mu yi alfahari da sojojinmu. Sai dai akwai rahotanni da ke cewa wannan mataki zai iya samar da wani gibi ta ɓangaren iko da zai amfani mayaka masu ikirarin jihadi da suka raba miliyoyin mutane da gidajensu a yankin Sahel. An kawo ƙarshen zamanin tura iskar gas daga Rasha zuwa Turai ta Ukraine, matakin da zai kawo ƙarshen cinikayya mai rahusa tsakanin Rasha da Tarayyar Turai. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ƙi bari a ci gaba da wannan harkar, wanda yake cewa na taimakawa yaƙin Rasha, tare da baiwa Turai shekara guda ta shirya rufe bututun da a tsawon shekaru ake tura gas mai sauƙi zuwa ƙasashen su. Hukumar gudanarwar Turai ta ce tasirin hakan ba wani mai yawa ba ne saboda tsare-tsaren da suka aiwatar cikin tsanaki na samun gas daga Amurka, Qatar da Norway. Dubban masu zanga-zangan goyon bayan Turai sun gangami a gidan majalisar Georgia a bikin sabon shekara da kuma ci gaba da adawar da suke nuna wa gwamnati. Tun a watan Oktoban 2024 ƙasar ke fuskantar bore bayan zaɓen 'yan majalisa mai cike da takaddama da kuma jingine matakin shiga tarayyar Turai da jam'iyyar Georgian Dream mai goyon bayan Rasha ta yi. Shugaba Salome Zurabishvili da ta yi fice a sukar gwamnati ta gabatar da jawabi ga dandazon mutane da alkawarta cewa shekarar 2025 za ta kasance mai tattare da nasarori. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Puerto Rico ta yi maraba da shiga sabon shekarar 2025, amma ba a gudanar da bukukuwa ba saboda katsewar lantarki a yankin na Amurka. Rashin lantarki a tsibirin ya jefa mutane a cikin duhu, duk da cewa zuwa yanzu wutar lantarkin ta dawo a wasu sassa na masu muhimmanci a ƙasar irin su asibitoci. Shugaba Biden ya aiki da taimakon gaggawa domin gyara musu lantarkin. A wasu yankuna na duniya kuma shugabanni sun gudanar da jawabin shiga sabon shekara, ciki har da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, wanda ya alkawarta sake inganta dakarunsa da diplomasiya a yaƙi da Rasha.
Нехай 2025
Ya ce, ina addu'ar shekara ta 2025 ta kasance shekarar nasara a gare mu. Shi ma shugaban Taiwan Lai Ching-te ya yi amfani da damarsa a jawabin sabon shekara wajen sanar da shirinsu na inganta tsaro yayin da barazanar China ke daɗa tunkaro su. Poland ta karɓi ragamar shugabantar tarayyar Turai na tsawon wata 6, inda batun tsaro zai kasance abin da za ta fi baiwa fifiko.
The government here will continue to pushing the EU.
Wakilar BBC ta ce gwamnatin Poland ɗin za ta matsa lamba ga tarayyar Turai domin takaita taimakon kuɗaɗe da sojojin da ake baiwa Ukraine da kuma wato takurawa Rasha ta kawo ƙarshen mamayarta. Daga cin abubuwan da za ta mayar da hankali akwai daƙile salon yaƙi daban-daban da suka ƙunshi zagon ƙasa da yaɗa labaran ƙarya da kuma matsawa Moscow da takunkuman da za su hana ta sakat. Tuni dai ana iya cewa wato Turai ana iya cewa sun samu ko ta samu kanta a wani yanayi na ƙalubale a wannan lokaci saboda dawowar Donald Trump a matsayin shugaban Amurka. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma rahotanni, dubban masu zanga-zanga da ke da ra'ayin alakar ƙasar Georgia da Tarayyar Turai sun cincirindo a wajen gidan majalisar dokokin ƙasar domin maraba da sabuwar shekara ta 2025 da kuma ci gaba da zanga-zangar kin jinin gwamnatin da suka daɗe suna yi. Ƙasar na ta fama da wannan zanga-zanga tun bayan zaɓen majalisar dokokin ƙasar da ake takaddama a kansa da kuma matakin jam'iyya mai mulki mai ra'ayin alakar ƙasar da Rasha, Georgian Dream Party kenan, na dakatar da shirin ƙasar neman zama mamba a Tarayyar Turai. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton Tom B.
Wannan shine yunkuri na baya-bayan nan na haɗin kan 'yan hamayya da kuma nuna fushinsu akan abin da masu suka suka ce karkatar gwamnatin ƙasar ta Joje mai kama karya da kuma zaman raƙumi da akala ga Rasha. Yayin da ake maraba lale da sabuwar shekara ta 2025, dubban masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin sun ƙara cincirindo akan titunan babban birnin ƙasar ta Georgia, Tbilisi. To amma a wannan karan gangamin ya kasance haɗe da yanayi na farin ciki da biki, inda masu zanga-zangar da dama ke rabon abinci da kayan ƙwalan da maƙulashe da gaishe-gaishe da fatan alheri na sabuwar shekara a tsakaninsu. Shugabar ƙasar ta Georgia mai barin gado, Salome Zurabishvili, mai tsananin hamayya da sukar gwamnati, ta yi wa taron jawabi tana mai ba su tabbacin cewa shekara ta 2025 za ta kasance shekarar nasararsu. Shugaban Prime Minister Irakli Kobakhidze ya yi Allah wadarai ne da zanga-zangar tare da zargin 'yan hamayya da ƙoƙarin ɓata sunan gwamnatinsa.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da fassarar wannan rahoton. To idan muka je Najeriya kuma, dillalai da sauran masu ruwa da tsaki a harkar mai a ƙasar na hasashen cewa farashin zai ƙara sauka nan gaba kaɗan bayan fara aikin da matatar mai ta Warri ta yi a jiya Talata. Dillalan sun ce wannan yanzu haka na ƙara samun wadatar mai a cikin ƙasa, wanda haka zai sa masu sayar da shi su riƙa rigirgen sauke farashin domin samun masaya. To amma a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza, Bashir Ahmad Dan Malam, shugaban ƙungiyar dillalan mai da gas ta Arogma, ya ce akwai wasu matakai uku da dole sai an ɗauke su kafin hakan ta samu.
To, akwai abubuwa kusan guda uku wanda idan suka tabbata su ne za su tabbatar da cewa mai zai samu a farashin da za a same shi cikin sauƙi, kuma mutane za su yi mamaki yanda zai yi dropping ya yi ƙasa sosai-sosai idan waɗannan abubuwan guda uku suka tabbata. Shi man ya zamto availability ɗinsa, samuwarsa ba yankewa. Kaga alhamdulillah yanzu ga Dangote yana da refinery, ga Port Harcourt ta tashi, ga Warri ta tashi, ga Kaduna kuma da ake sa rai idan ta tashi ita ma, to kaga za a samu man ba yankewa. Na biyu, yanayin transportation da yanzu za a samu sauƙi. Misali, idan Kaduna ta tashi, kaga mutumin da yake Kano, Jos, Katsina, kaga an matso da man. Misali, in daga Lagos ne zai ɗauki ₦50, amma yanzu bai wuce ₦10 ko ₦15. Haka abu na uku shine idan gwamnati ta ci gaba da wannan gyaran, misali tana ta gyare-gyaren nan ita hukumar NNPC, aka gyara Kaduna refinery ne, aka ga kamar yadda aka gyara Warri, Port Harcourt ɗin nan, to kaga za su tuttura man depot ɗin da yake na gwamnati guda 21, misali Kano, Suleja, Gusau, Gombe, Jimeta da sauran gurare da suke da depot-depot ɗinsu.
Zuwa kamar wane farashi haka kuke hasashen man zai iya komawa akan kowace lita idan waɗannan abubuwan guda uku suka samu aka aiwatar da su?
To yanzu ka san shi magana farashi yana da ta'allaka da abubuwa guda biyu. Na farko, samuwa abin da dala. Tunda yanzu ita kanta NNPC za ta ba waɗannan refinery kayan nan akan dala. To amma dai abin da muke nunawa yanzu, kaga misali ana siyan man nan kace 1,000, to in Allah da ana sa ran dan yan ₦100 ko 200 ta sauka a kai, kaga tunda hasashe ne kuma zato ne, idan wannan abin ya tabbata za ka ga an samu wannan sauƙi.
Kamar akwai wasu matakai da kake ganin ya kamata a ce ita hukuma ta ɗauka domin ganin ɗorewar ko kuma waɗannan abubuwan da ka faɗa sun tabbata har a samu sauƙin?
Eh, gaskiya ne. Yanzu muna sa rai tun da mun ga idan ka ɗauki ita hukumar NNPC, an sa ƙwararre a wanda ya daɗe a cikin aikin a downstream ɗin wanda yake lura da waɗannan abubuwan. So sabida haka hanyoyin da ya bi lokacin da yana MD na yanda ake isar da kaya depot depot misali, akwai hanya guda biyu da gwamnati take bi. Akwai ta tura kaya daga refinery zuwa depot ta pipeline, ko kuma a yi decanting ɗin kayan, a sa motoci su dinga ɗaukowa ana tarawa har lokacin da ana sayarwa da mutane, kuma mutane ba za su gane cewa ana kawo wannan kayan ba. To idan gwamnati ta bi wannan matakan na yin decanting ɗin ne ko na tura na pipeline ɗin manyan matso kusa da al'umma, to ina mai tabbatar ma shi kansa man sai kaga mutane sun ga suna tunanin cewa wai dama haka ake abubuwan.
Bashir Dan Malam kenan. To a ƙaramar hukumar Keffi da ke jihar Nasarawar Najeriya, gamayyar matan jam'iyyar PDP da ake kira PDP Northern Women Awareness Forum sun gudanar da taron ƙarawa juna sani domin lalubo hanyar da jam'iyyar za ta sake karɓe ragamar mulki a zaɓen shekarar 2027. Ahmad Wakili ya halarci taron, ga kuma rahotonsa.
A nan ina babban ɗakin taro ne na Kefi Hotel da ke ƙaramar hukumar Kefi a jihar Nasarawa, inda matan jam'iyyar PDP suka haɗu domin tattaunawa da samo mafita ga irin matsalar da jam'iyyar PDP take ciki.
Sunana Hajiya Maimuna Ahmad daga jihar Bauchi, National Women Leader, PDP Northern Awareness Forum. Na kira dandatsan mata da su fito a kan jam'iyyar PDP. Akwai wani da muka ji yana magana daga Kano, yana magana a kan jam'iyyar PDP, yana cewa PDP ta mutu. Shine muka zo mu nuna musu cewa PDP tana nan daram dam dam dam. Ga mata nan, su ne daman suke da zaɓe, su suke fitowa su kada guri'a. Shine na kira mata da su zo mu zauna mu yi iya bakin ƙoƙarin mu ganin mun kada wa'annan jam'iyyu da suke kawo mana ƙalubale a ƙasa.
Kina ganin haƙar taku za ta cimma ruwa?
Insha Allahu za ta cimma ruwa.
Sunana Hajiya Safiya Muhammad from Gombe State. Mu da PDP mutu raba. Insha Allahu Rabbi 2027 sai mun kai APC kasa.
Wai shin kina ganin za ku ci nasara a wannan?
Insha Allahu Rabbi.
Sunana Halimatu Sadiya daga Kano. A matsayina na 'yar jam'iyya, mutumin da ya fito yana cewa PDP ta mutu a jihata, to ƙarya yake yi. Ni 'yar jihar Kano ce, PDP tana nan bata mutu ba. Daram dakam tana nan.
To ba kya ganin ko kujeran kansila kila ba ku da shi yanzu a jihar Kano?
Duk da ba mu da shi, amma dai bata mutu ba, kuma tana nan, kuma akwai mutane 'yan jam'iyya a jihata kuma suna nan za su fito. Jam'iyya ta mishi riga ta mishi wando saboda ita goya mishi baya har ya kai wannan matakin da zai fito yana maganan cewa wai PDP ta mutu.
Ni ce Maman Linda, ni ce kuma wata in Allah ya yarda in sha ma Allah zan zama lady na nan Nasarawa State a PDP. Yunwa ta ishe mu, Kaura ya zo ya tallafa mana. Muna neman wanda zai tallafa mu.
To yadda ta kasance kenan a babban ɗaki na Kefi Hotel da ke ƙaramar hukumar Kefi. Matan nan dai sun fito sun nuna nasa aƙida, ko wai shin haƙar tasu za ta cimma ruwa? Lokaci ne zai nuna haka. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga jihar Nasarawa a Najeriya.
To abubuwa iri daban-daban ne suka auku a shekara ta 2024 da ta gabata, wasu na farin ciki, wasu marasa daɗi, wasu na kaice-kaice, wasu kuma masu ban al'ajabi. Muktari Adamu Bawa ya yi waiwaye adon tafiya game da ire-iren waɗannan abubuwan, ga kuma rahotonsa na musamman.
Duk da mun yi bankwana da adaba da 2024, amma tasirin wasu al'amura da shekarar ta bari a baya mai yiwuwa sai sun kwashe tsawon shekaru masu zuwa ba su gushe a zukatan 'yan Najeriya ba. Najeriya ta shiga shekarar ne cike da buri, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu akan kasafin kuɗin 2024 na naira tiriliyan 28 da biliyan 700 a ranar 1 ga watan Janairu. A ranar 24 ga watan kuma, wasu 'yan bindiga sun kai jerin hararen da suka yi sanadin mutuwar akalla mutum 30 a kewayen garin Mangu. Duk da dokar hana fitar dare da gwamnati ta sa, hare-haren na ranar Talata da Laraba sun zo ne bayan wani harin ranar Kirsimeti da aka kai a yankin wanda ya yi sanadin mutuwar akalla mutum 140 a jihar Plateau.
A ranar 11 ga watan Fabrairu ne Abrikos ta hana wa Najeriya damar ɗaukan kofin ƙwallon ƙafan Afirka na 2023 bayan mai masaukin baƙin ta lalasa Najeriya da ci 2-1 a karawar ƙarshe da aka yi a birnin Abidjan. Ranar 7 ga watan Maris kuwa, al'umman Najeriya sun sake waye gari da wani mummunan labari na sace ɗaliban Kuriga aƙalla 137 a cikin ta jihar Kaduna. Labarin da ya yi matuƙar tayar da hankulan iyaye, al'umma da kuma mahukunta a faɗin ƙasar, tare da tunasar da 'yan Najeriya babbar ta'asar satar ɗalibai da ta zama alaƙaƙai a shekarun baya.
Da abin ya auku, cikin gaggawa na tashi na je Kuriga. Al'umman Kuriga sun karɓe ni hannu biyu. Abin takaici ma babu ko da ofishin 'yan sanda a wannan ƙauye. Na biyu, na kira shugaban sojoji, shi ma na mishi magana, na ga mishi cewa ya kamata su zo su kawo rundunar 'yan sojoji a wannan wuri, tun daga abin da ya kama wannan hanya ta Birnin Gwari har zuwa Burku zuwa Kuriga.
Sai da ɗaliban na Kuriga suka shafe kimanin kwana 17 kafin su kuɓuta a hannun 'yan fashin daji. A ranar 19 ga watan Afrilu, 'yan fashin daji sun kashe sojojin Najeriya shida tare da raunata ƙarin wasu biyu lokacin da suke musu kwanton ɓauna. Rundunar sojin Najeriya ta mayar da martani a cikin wata sanarwa, tana cewa an farwa dakar ne lokacin da suke sintiri a wani ƙauye cikin ƙaramar hukumar Shiroro. Kuma sojoji su ma sun halaka waɗanda ta kira 'yan ta'adda masu yawa. Kwana 5 bayan nan, wato a ranar 24 ga watan Afrilu, fursunoni kimanin 118 sun tsere daga gidan yarin Suleja bayan mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya yi sanadin rushewar katangar gidan kurkukun. Wani mugun abu kuma da ya sake faruwa a cikin shekarar da ta yi bankwana, wanda kuma ga alama zai daɗe a zukatan 'yan Najeriya ba su manta da shi ba, shine harin da wani mutum ya kai kan masu ibada a masallaci cikin wani ƙauye a yankin Larabar Abasawa na jihar Kano. 'Yan sanda daga bisani sun tabbatar da kama wani ɗan shekara 38 wanda kuma suka ce ya yi kirarin kai harin saboda wani daɗaɗɗen rikicin dangi. Mutum 11 ne aka ba da rahoton sun mutu da farko, wasu gwammai kuma suka ji raunuka, cikinsu har da ƙananan yara. A ranar 21 ga watan Mayu, hukumomi sun sanar da ceto mutum 350 da ƙungiyar Boko Haram ta sace kuma ta yi garkuwa da su a dajin Sambisa a cikin jihar Borno. Mutanen, waɗanda akasarinsu ƙananan yara ne da mata, sun shafe tsawon watanni, wasu ma shekaru a hannun Boko Haram. Kwana 3 bayan nan an kashe mutum 10 a wani hari da aka yi zargin 'yan Boko Haram ne suka kai shi a cikin ƙauyen Kucina, jihar Neja, tare da sace mutum 160. Rahotanni sun ambato wani shaida yana cewa maharan su kimanin 300 sun je ƙauyen ne akan babura kuma suka ci karensu ba babbaka tsawon awanni. Gwamna Abba Kabir Yusuf na Kano ya sa hannu a ranar 23 ga watan Mayu kan sabuwar dokar masarautun Kano, bayan majalisar dokokin jihar ta soke dukkanin masarautun jihar guda biyar da aka kafa tun 2019. Jim kaɗan da rattaba hannun, gwamna ya sanar da naɗa Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu matsayin sabon sarki na 16. Matakin kuma ya nuna cewa an soke masarautun Gaya da Bichi da Ƙaraye da kuma na Rano. A ranar 29 ga watan Mayu ne hukumomi suka mayar da taken Najeriya zuwa shine taken ƙasa da Najeriya ta yi amfani da shi daga 1960 zuwa 1978 kafin mai gurbinsa da Arise O Compatriots. Wannan kenan. A ranar 30 ga watan Mayu kuma an kashe mutum 11, cikinsu har da sojojin Najeriya guda biyar, a wani hari da wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka kai kan wani shingen bincike a garin Aba. Harin ya sa har gwamnatin jihar Abia ta yi tayin ba da ladan naira miliyan 25 ga duk wanda ya tsegunta bayanan da suka kai ga kama 'yan bindigan. Sai kuma ranar 3 ga watan Yuni da aka ba da rahoton cewa wasu masu haƙar ma'adanai kimanin 30 sun makale a ƙarƙashin ƙasa bayan wata mahaƙar zinare ta rubta da su a yankin Galadima Kogo na jihar Neja. Hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar ta ce jami'anta sun riƙa amfani da shebura da kayan aiki na gargajiya a ƙoƙarinsu na nemo mutanen da suka makale. A ranar 10 ga watan Yuni wani mummunan hari da 'yan fashin daji suka kai ya yi sanadin kashe akalla mutum 50 tare da sace ƙarin wasu da ba a san yawansu ba.
Ciki har da mata da ƙananan yara a ƙauyen 'Yar Goje na jihar Katsina. A ƙarshen watan Yuni, wasu hare-haren bam da mata 'yan ƙunar baƙin wake suka kai kan wani taron biki da na jana'iza sun kashe fiye da mutum 30. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima yana cewa mutum 42 ne kuma suka ji raunuka lokacin da ya ziyarci waɗanda aka kwantar a asibitin Maiduguri. Ran 12 ga watan Yuli ma an samu asarar rayuka lokacin da wani ginin makaranta da ake kira St. Academy College ya ruguje a birnin Jos na cikin jihar Plateau. Akalla ɗalibai 22 ne suka rasu, kimanin 132 suka jikkata. Wani labari kuma mai daɗi da ya faru a tsakiyar shekara ta 2024 shine cimma yarjejeniyar da 'yan ƙwadago suka yi da gwamnatin Najeriya akan sabon mafi ƙarancin albashi na Naira 70,000, abin da ya kawo ƙarshen kwan gaba kwan baya tsawon lokaci a tattaunawar da ɓangarorin suka yi. Daidai lokacin da 'yan Najeriya ke fama da ƙarin hauhawar farashi da tsadar man fetur da kuma karyewar darajar Naira. Sai kuma 27 ga watan Yuli, ranar da hukumomin Najeriya suka ba da sanarwar cewa kotunan da ke zaman su a Kainji cikin jihar Neja sun yanke wasu 'yan Boko Haram da masu ba su kuɗi hukunci bayan sun same su da laifukan da ke da alaƙa da ta'addanci. Mutanen dai su 125 ne. Karin ƙarshe da aka yi shari'o'in ɗimbin mutanen da aka zarga 'yan Boko Haram ne shine a shekara ta 2018. A ranar 1 ga watan Agusta, Najeriya ta wayi gari da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati sanadin hauhawar farashi da sauye-sauyen tattalin arziki na shugaba Bola Ahmed Tinubu. Amnesty International ta ce an kashe mutum 24 tun bayan barkewar zanga-zangar. Sai dai 'yan sandan Najeriya sun ce ba gaskiya ba ne. Amma shugaba Tinubu a jawabin da ya yi wa al'ummar ƙasar ranar Lahadi ya jajanta wa dangin mutanen da aka kashe a Borno da Kano da Kaduna da Jigawa da sauran jihohi. An sa dokar hana fita a wasu jihohi kamar Kano da Katsina saboda tarzoma da ta faru a yayin zanga-zangar. Sai a 6 ga watan Agusta ne rundunar tsaron farin kaya ta DSS ta sanar cewa tana tsare da wasu teloli da ta kama bisa zargin hannunsu a ɗaga tutocin Rasha yayin zanga-zangar ta ƙin jinin gwamnati a Kano. Tun farko 'yan sanda sun ce sun kama.